Barkamar sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Za ku ji cewa a Najeriya yanzu haka dai babban sufetan 'yan sanda na ƙasar Olu Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin hana duk wani nauyin zirga-zirga na ababen hawa akan titunan wasu biranen ƙasar. Yayin da jamhuriyar Nijar, babban sakataren ma'aikatar tsaron ƙasar Janar Sani Isa Kashe ya jagoranci a birnin Yamai bikin ƙaddamar da dawo da tsofin jami'an tsaro aiki. Sai kuma a Ethiopia, inda yanzu haka fashi kenan majalisar dokokin ƙasar a jiya Juma'a ta tsawaita wa'adin dokar ta ɓace da aka ayyana a watan Agusta. Sai ku gyara zama domin sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Ba da gasar cin kofin ƙwallon kafar Afirka, inda ƙungiyar ƙwallon kafar Najeriya Super Eagles kenan da ta yi aiki tuƙuru domin samun nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafar Angola a mataki na 'yan takwas a gasar cin kofin ƙwallon kafar Afirka a jiya kenan. Najeriya ta tsallaka zuwa zagaye dafin da na kusa na ƙarshe a karo na 15, yayin da take ci gaba da neman lashe wannan kofin Afirka karo na huɗu. Najeriya za ta kara da wacce za ta yi nasara a wasan dab da na kusa da ƙarshe da za a yi a yau kenan Asabar tsakanin Cape Verde da Afirka ta Kudu domin samun tikitin zuwa wasan ƙarshe. Najeriya ta lallasa Angola da ci 1 mai bahaushi. A ɗaya gefen kuma, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta casa Gine da ci 1 da ci 3-1. Kamar yadda aka ja kanin labaran duniya, a Najeriya Sufeto Janar na 'yan sanda na ƙasa Olukayode Egbetokun ya bayar da umarnin hana duk wani nauyin zirga-zirga na ababen hawa akan tituna da sauran hanyoyin sufuri daga ƙarfe 12 na safe zuwa ƙarfe 6 kenan na yamma a jihohi 26 da ke gudanar da zaɓen fidda gwani a yau Asabar. Wannan mataki bai shafi waɗanda ke da muhimmin ko ke gudanar da muhimman ayyuka kamar jami'an hukumar zaɓe mai zaman kanta, masu sa ido kan zaɓe, 'yan jarida da aka amince da su, motocin ɗaukar marasa lafiya da ke ba da agajin gauga da ma'aikatan kashe gobara da sauransu. Jihohi da abin ya shafa sun haɗa da Ebonyi, Yobe, Kebbi, Lagos, Ondo, Taraba, Benue, Borno, Kaduna da Plateau da kuma Akwa Ibom. Sauran sun haɗa da Anambra, Cross River, Delta, Enugu, Jigawa, Katsina, Adamawa, Bauchi, Bayelsa, Kano, Nasarawa da Neja, sai Oyo da Sokoto da kuma Zamfara. A Najeriya da 'yan bindiga da aka a baya suka karɓi naira miliyan 8 da kusan 500,000 kafin su sako huɗu daga cikin mutane 17 da suka sace, ciki har da wata ma'aikaciyar jinya a Kawu da ke yankin Bwari a babban birnin tarayya Abuja. Yanzu haka sun buƙaci sabbin babura da aka sani da bajaj guda biyu domin a sako sauran. 'Yan bindiga sun fara kai farmaki dai ne idan aka yi tuni ƙauyen Kawu ranar 26 ga watan Disamba da shekarar ta shuɗe, inda suka yi garkuwa da mutane 23. Huɗu daga cikinsu suka samu nasarar tserewa, inda suka bar wasu 17 a hannun waɗannan 'yan bindiga. A jamhuriyar Nijar kuma, babban sakataren ma'aikatar tsaron ƙasar Janar Sani Isa Kashe ya jagoranci a birnin Yamai bikin ƙaddamar da aiki da ko kuma dawo da tsofin jami'an tsaro da suka hada da sojoji aiki. A shekarar ta gabata ne hukumi suka ɗau wannan mataki na farko daga cikin masu neman shiga wannan aiki. Tsari na wannan lokaci ya shafi wasu sojojin ƙasar da jandarma na ƙasar da suka yi ritaya kama daga shekara ta 2022 da 2023.
RFI.
A ƙasar Kenya, hukumi sun sanar da ƙaddamar da bincike biyo bayan fashewar iskar gas da gobara da ta auku a wani yanki na Nairobi, babban birnin ƙasar. Bayan wata ziyara da ya kai unguwar, mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana alhininsa ga mutanen da wannan bala'in ya afkawa, ya isar da jajen gwamnati da kuma bayyana cewa za a ɗau matakin hukunta duk mutanen da ke da hannu a wannan ɓanna. Rigathi Gachagua a shafi na X, tsohon Twitter kenan, yana mai bayyana cewa bala'in ya kashe mutane uku tare da raunata wasu 280. Majalisar Dokokin Ƙasar Habasha a jiya Juma'a ta tsawaita wa'adin dokar ta ɓace da aka ayyana a watan Agusta na tsawon watanni 4 domin mayar da martani ga rikicin da ya barke a yankin Amhara da ke arewacin ƙasar, wanda ya sanadin mutuwar ɗaruruwan mutane da kuma zargin cin zarafin bil'adama, waɗanda ya barke ne a watan Yuli da ya gabata a yankin Amhara tsakanin dakarun gwamnatin tarayya da kuma wasu 'yan bindiga da ake kira Fano, waɗanda ke zargin gwamnati da zagon ƙasa ga tsarin yankin. Hukumar ya kare hakkin bil'adam ta Human Rights Watch ta bayyana cewa ya kamata hukumar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo su gaggauta sako fitaccen ɗan jaridan nan Stanis Bujakera Ba tare da wani sharaɗi ba, tare da janye tuhumar da ake yi masa. An tsare Bujakera tun ranar 8 ga watan Satumba shekarar 2023, inda yake hannun 'yan sanda, sannan daga bisani aka isar da shi gidan yarin Makala na Kinshasa. Hukumomin ƙasar sun tuhumi Bujakera da yin katsalandan da kuma rarraba bayanan sirri na bogi da ke cewa jami'an leƙen asirin sojan ƙasar sun kashe wani babban jami'in adawa, Cherubin Okende. Ba tare ɓata lokaci ba, sai mu je ga shirinmu na gaba.
Daga cikin mahimman labaran makon jiya da shirin ya sake waiwaya domin bitar su, akwai matakin haɗin gwiwar da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso suka ɗauka na sanar da ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Sai kuma sake karya darajar Naira da gwamnatin Najeriya ta yi karo na biyu cikin watanni 8. A Turai kuwa, za a ji yadda zanga-zangar manoma ta bazu zuwa sassan nahiyar saboda adawa da wasu sauye-sauyen mahukuntan ƙasashen yankin da suka ce ba za su lamunta ba. A farkon makon jiya, ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar suka girgiza ECOWAS bayan da a ranar Lahadin da ta gabata suka sanar da matakin ficewa daga cikin ƙungiyar ta ƙasashen yammacin nahiyar Afirka, sakamakon takunkuman karya tattalin arzikin da ta kakaba musu bayan juyin mulkin da sojojin ƙasashen uku suka yi. Dangane da ɗaukar wannan mataki ne Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da tsohon jami'in diplomasiyar Najeriya, Ambasada Abubakar Cika.
Ambasada Alhaji Abubakar Cika, me za ka ce dangane da ficewar Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS?
Malam Bashir, waton duniya ba wanda ya ishi kai ne shi ɗai. Shi yasa akwai regional organization irin ECOWAS, akwai OAU o African Union. Yanzu sun ce sun hita. Ai wannan tsakanin su ɗaya ne, tun kwanaki suke magana confederation, confederation, confederation. Ai akwai abubuwa da yawa waɗanda ya zan sun ka haɗe, don yanzu sefa su ce sun hita ga sefa su kawo nasu currency. Duk cikin su guda yau in sun kai withdrawing daga sefa, gaba ɗaya ƙasashen su yi collapse. Babu wanda zai iya posting ɗin kuɗi ne in ma duk gaba ɗaya sun ka haɗe. Don haka suna son su kai mutanensu da al'ummarsu cikin wani yanayi na ko a'a niki.
Baka amince da matsayinsu na cewa ECOWAS bata musu adalci ba kenan.
To su sun yi ma ƙasashen su adalci? Ai ba su yi ba, saboda ba shi yiwuwa a ce democracy jama'a su zo su zaɓi shugaba. Misali kamar Nijar. Shi wannan Cani, shi shugaban ƙasar Nijar, abin da ya dace. Yes, ai duniya gaba ɗaya idan ya zan an ka ce akwai matsala ta ƙasa, akwai yadda za a yi ku sojoji. Don sojoji kuna da naku abin da ya zan tsarin mulki ya tanada muku. Babu wata ƙasa ta duniya wadda ya zan ka iya ci gaba yanzu idan ana military intervention. Babu wani wanda zai kawo kuɗi ne ga ƙasa idan ya zan akwai military intervention. Don haka su sani cewa sun yi kure, sun yi kure, sun yi kure, kuma sun samu mutanensu cikin wani yanayi wallahi wanda ya zan ba su san inda zai taɓa.
To a matsayinka na masanin diplomasiya, kamar wace hanya ya dace a bi domin warware matsala tsakanin ECOWAS da waɗannan ƙasashe?
Wato in mutum ya ce bai jin magana, ta rage gare shi. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, shugaba Tinubu ya dai so a zauna da su. Kotun ECOWAS ta yi declaration game da ainihin juyin mulkin da an kai, especially Nijar. Sannan na uku, duk harka kaga cikin 15 mutum uku sun zan saniyar ware. Kai ka san ba bisa tubalin gaskiya suka yi ba. Da duk wanda a bisa tubalin gaskiya, ba yiwuwa a ce shawara mutum uku ta yi shawara mutum kusan 10 nawa. Kai tunani da kanka.
Ambasada Abubakar Cika, mun gode.
Na gode ƙwarai gaske, Malam Bashir.
Daga kalubalen ƙungiyar ECOWAS, shirin zai tsallaka Najeriya, inda a ranar Alhamis da ta gabata gwamnatin ƙasar ta sake karya darajar Naira, matakin da shine karo na biyu cikin watanni 8 da ta ɗauka a ƙoƙarin da take na kawo sauyi a kasuwar musayar kuɗaɗen ƙasashen ƙetare. Ga rahoton Michael Kuduson.
Darajar Naira ta yi mummunar faɗuwa a wannan mako bayan da mahukunta a ɓangaren suka yi wasu gyare-gyare akan yadda ake lissafin farashin ta, lamarin da ya ɗaga farashin dala a hukumance zuwa kusan yadda take a kasuwannin bayan fage.
Masana da dama na ɗaukar wannan lamari a matsayin gyare-gyaren da ake yi don jan hankalin 'yan kasuwa waɗanda shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ya hau karagar mulki a watan Mayun shekarar da ta gabata, ya bijiro da su. Biyo bayan gyare-gyaren da aka yi akan tsarin da ake lissafin farashin naira, yanzu babban bankin ƙasar ya fara wallafa farashin kuɗaɗen musayar a shafin sa na intanet, inda a hukumance ake sayan dalar Amurka akan naira 1,357. A farkon wannan makon sai da babban bankin ya caccaki 'yan canji da abokan hulɗarsu waɗanda ta ce suna kawo bayanan ƙarya akan farashin ta naira, lamarin da ke kawo saɓani a kasuwar hukuma.
To baya ga tasiri wajen haddasa ƙarin tsadar rayuwa a cikin Najeriya, tuni dai matakin sake karya darajar nairar ya sa 'yan kasuwa, musamman waɗanda ke hada-hada tsakanin Najeriya da wasu ƙasashe makwabta, suka fara jin jiki, kamar yadda Alhaji Lawal Adamu Jarman Gulma ya bayyana.
Yau duk ɗan kasuwa da ka hulɗa tsakanin Benin, Niger, Togo, Mali da sauran dai ƙasashe Afirka waɗanda muke hulɗa da su tsakanin sefa da naira, wallahi ana cikin tashin hankali. Saboda duk ɗan kasuwan da ka sani yanzu bai iya canza sefa 2,000 da kusan 500 cika guda ka ce ka so ka kawo Najeriya, bai ma yiwuwa. Sa'ilin nan Najeriya kayan da mutane ka siye suna shiga da su waɗannan ƙasashe, su ma sun zama bala'i, sun zama masifa, domin su ma akasarinsu duk da dala aka sayo su. To dala ga kullum sahi Allah ta tashi an ka tashi za ka ji ta ƙara kuɗi, kuma ƙarin za ta yi ba ƙaramin ƙari ba. To kaga su 'yan kasuwa ko sun so kayan nan da sauƙi, tunda suna tsammanin cewa dalar nan kullum ƙari ta kai, sai su ƙara ma kayan kuɗi, domin in suka sai da kayan nan da arha sai sun yi ciko. Ni abin da ka kira ga gwamnati tarayya ta digirmin Allah ta tausaya ma talakan Najeriya, saboda yau talakan Najeriya na cikin bala'i. Abinci wanda da ka gani, abinci wanda shi a farilla ga kowane al'amari, wallahi bai sayuwa ga talaka. Duk inda ka tai da kuɗi yanzu sayan abinci, wallahi kamar kai kuka. Yau ka diba mudun shinkafa, tiya shinkafa ta ana magana kusan 3,000. To saboda Allah ina talaka zai ta yi?
To a Najeriya ga alama har yanzu muhawara bata kau ba dangane da shirin gwamnatin ƙasar na mayar da wasu hukumominta masu tasiri a ɓangaren tattalin arziki daga Abuja zuwa birnin Legas. Daga cikin masu bayyana adawa da wannan shiri har da waɗanda suka taka gagarumin rawa wajen yaƙin neman zaɓen da ya kawo wannan gwamnati karagar mulki, inda suka buƙaci shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sake duba lamarin da idon basira. Farfesa Kelani Muhammad, babban darakta na ƙungiyoyin da suka yi wa jam'iyyar APC yaƙin neman zaɓen da ya kai ga nasarar shugaba Tinubu, ya bayyana damuwarsu dangane da wannan mataki da yake ɗauka.
To ni dai abin da zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwamnatin nan, kamar yadda ka ce, mu muka kawo gwamnatin. Kuma ba kuɗi aka ba mutane ba, muka yi Muslim Muslim. Kuma Arewa ita ta kawo gwamnati. To menene yasa ake mana haka ne? Shi mataimakin shugaban kasa ina ya tafi ne? Ina ya je za a kwashe waɗannan muhimman departments a kai Lagos? Aka kai Lagos bai rage ana cewa wai staff ɗin 1500 suna ba da wani reason ko lokaci za a tada su su je Lagos, ana biyan kuɗin ticket. Keyamo yana magana wai ana kashe 420 million. So what? Ban taɓa ganin inda aka ɗauki ministries ko parastatals ko departments, agencies wanda headquarter ɗin ya kamata a nan headquarter na kowane ƙasa yake. Wannan ana nuna mana kabilanci ne, kuma ya kamata a gyara tun da wuri. Na farko kenan. Yanzu department ɗin nan na operations da na foreign exchange da na staff matters, kun ga in aka tafi da su wajen department guda biyar ne, aka tafi da su Lagos, Arewa an ban mata fanko kenan, kuma Abuja ita ce headquarters. That means komi za a yi sai ka tafi Lagos. An kawo wahala.
To a makon da ya gabata, tashoshin Radio France International RFI da Muryar Najeriya suka sabunta aniyar aiki tare don ganin bayan matsalar yada labaran ƙarya, musamman ma a kafofin sada zumunta na zamani. Lamarin da ke haddasa fitintunu daban-daban wanda kuma ya zama ruwan dare. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da rahoto a kai.
A yayin wata ziyarar yauƙaƙa dangantaka da shugaban tashar rediyon RFI Jean-Marc Four ya kai wa mahukuntan tashar Muryar Najeriya, tashoshin biyu sun yi ittifaƙin cewa wannan al'amari na yada labaran ƙarya ya wuce tunanin mai tunani, inda shugaban rediyon Muryar Najeriya Jibrin Baba Ndace yake cewa.
Amma yanzu wani zai iya ɗauki abu ma, yana ɗauka wayansa yanzu zai ɗauki abu cikin abun da muka faɗa, in ba hankali ba sai juye shi. Kowanda yanzu saboda yawan gizo sun tashi da safe za su yada labari na ƙarya, kuma hada kai ya dole sai mu yi ƙoƙari Mun tsaya irin mu ba mutane mu training da kuma yadda za a yi da za a san cewa lalle dai wayannan abubuwa babu da zai mana alheri.
Babban daraktan Radio France International Jean-Marc Four, wanda ya ce ya ziyarci tashar ne don inganta dangantaka tsakanin tashoshin ganin cewa da daɗaɗɗun aminai ne, ya yi ƙarin bayanin cewa.
Dangantakarmu da Muryar Najeriya wani al'amari ne da ya jima. Tun da farkon fari muna da alaƙa kuma muna aiki tare. Ana gani dole ne mu ƙarfafa wannan alaƙa.
Shugaban na RFI ya kai wata ziyara makamanciyar wannan tashar Bond FM na Rediyo Najeriya, inda Ahmad Isa Koko, wanda shine shugaban tashar, ya ce dangantaka tsakanin tashoshin biyu sai san barka.
Gaskiya director na RFI gaba ɗaya ya mutunta wannan gidan rediyo na tarayya, domin kuwa a ce ya taso takanas tun daga birnin Paris ya zo Lagos, domin a wurinmu ba ƙaramin girmamawa ba ne.
Tawagar mahukuntan tashar RFI a wannan ziyara ta ƙunshi shugaban sashen injiniya Thierry Fanchon, sai mataimakin shugaban sashen Hausa Joe Penny da babban editan Hausa Bashir Ibrahim Idris. Rukayya Abba Kabara, Lagos, RFI Hausa.
To kamar yadda aka ji a farkon makon da ya gabata, Jan Makfu, daraktan RFI, ya ziyarci wasu kafofin yada labarai da suke mu'amala da su a ziyarar aikin da ya kai wa babban ofishin sashen Hausa na RFI ɗin da ke birnin Legas. Daga cikin kafofin yada labaran da Jean Makfu ya kai wa ziyarar har da tashar Voice of Nigeria da kuma Radio Nigeria, dukkaninsu mallakin gwamnatin ƙasar. Bayan ziyarar, babban daraktan tashar Voice of Nigeria Jibrin Baba Ndace ya ziyarci ofishinmu, inda suka tattauna da babban editan sashen Hausa na RFI Bashir Ibrahim Idris.
Darakta janar na Muryar Najeriya Malam Jibrin Baba Ndace. Darakta janar, muna maka barka da zuwa.
Haji Bashir, assalamu alaikum. Barkanmu ne.
A matsayinka na wanda ke shugabancin wannan tasha ta Von a yau, ya kaci da taimakawa wajen samar da wannan tasha ta RFI wadda yanzu ta yi suna a duniya?
Wallahi na yi farin ciki sosai, kuma shi yasa da Allah ya sa na zaman Director General, tun da yake ni ba bako ba ne wajen Voice of Nigeria, wato Muryar Nigeria, da kuma ita RFI. Irin handing over note da na samu da kuma interaction da na yi da wasu 'yan baki, na san cewa lalle lalle abin da ke tsakanin Voice of Nigeria da RFI ba abu ne da za a ajiye gefe ba. Shi yasa ka gan ko da na zo da Allah ya bani wannan mukami, cikin sati da na zo ni taro da na zo nan, na je na duba office namu na Lagos, na gan ma inda har RFI da aka buɗe studio wajen da Voice of Nigeria ya bayar, RFI aka buɗe, aka fara Hausa service kamar da ka ce shekaru wajen 17 baya. Ka ce su abin da ke tsakanin babu ne da ne a matsayina na Director General ne ke son wasa da shi ba. Saboda kamar da kai ka faɗa, kai magana jiya, in mutum ma zai yi abu ya neme ka, shi ma girmama na kansa. Kai ai muka an dube ka cikin martaba, wanda kuma kai wa shi ma duka abin da za ka duba, za ka duba abu ne wanda na cikin arziki aka yi. So mu bai kamata a matsayin na Director General 'yan wasa da wannan mu'amalan ba. Shi yasa ka gan duk inda na je abu RFI san je kusa. Ba dole ne a matsayin Director General yi ƙoƙari in riƙe wannan mu'amala da ke a studio namu ma da yawa da wasu kayan aiki RFI ne suka bamu. Ana ta samu kaman training da wasu abu da yadda ake tsakanin wasu ma'aikatan mu sukan je France su yi training, wasu ma sun yi aiki, sun dan yi aiki su dawo sun samu training da sauransu. So duka muna so a ci gaba da irin wayannan abubuwa da Allah ya sa ana yi har.
Director General Voice of Nigeria Jibrin Baba Ndace, mun gode sosai da wannan ziyara da ka kawo mana muka tattauna da kai.
Ni wannan godiya a Malam Bashir.
To a makon da ya gabata, shugabannin addinin Kirista a nahiyar Afirka suka sake fusata da kalaman Papa Roma Francis, wanda ya sake nanata cewar yana fatan wani lokaci nan gaba za su fahimta su kuma amince da umarnin da ya bayar na sanya albarka ga masu ɗabi'ar auren jinsi ɗaya. Umarnin da tun farkon bayar da shi limaman majami'in na ƙasashen Afirka suka yi fatali da shi. Pastor Yohana Buru ya yi mana tsokaci a kai.
Ai su ma Afirka kamar Zimbabwe sun ce san ba su yarda ba, domin menene? Sun san menene littafin mai tsarki ya faɗa, sun kuma san gaskiya cewa Allah, ok, bari in ma maganan Pope gaskiya ne, in ma an yi kuskure ne ko fadodi ko fastoci ko limamai addinin Krista daga Katolika suka ce a'a, tsakaninka da Allah, ka taba gan mai madugo su haihu? Ka taba gan mace da na mace su haihu, namiji da namiji su haihu? Inda iya mu sun haka da an haife mu da muna da zuriya yau. To wallahi ko mutum ya so, ko ba ma Krista ba, ko ba ma musulmi, ko bai da addini, ko dabba baya madugo, ko dabba baya wannan abin da ake so a yi. Magana wai a sa albarka akan menene? Akan menene? Ina ne littafin mai tsarki? Ina ne addinin Krista?